Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka yi kuka nake sosai, haka Maniru da Hafsa da ƙyar Yaya Yusuf yake ba mu haƙuri don shine mai ɗan dauriya, yana cewa addu'a za ku yi masa ba kuka ba. Na san dai abu mai matuƙar ciwo da ƙuna, amma ya muka iya da yadda Allah ya mutuwa kuwa dole ce, yana ta kan kowane musulmi. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Dan Allah ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Sai kun ji mu. Kimanin wata 2 kenan da rasuwar Ahmed, amma kullum kamar sabuwa take dawo mana, duk gaba ɗaya rayuwar mu ta canza, sallama tamkar miya ba gishiri. Haka ma don kullum Abba da Baffa na kan yi masa nasiha akan muyi haƙuri mu cigaba da rayuwar mu kamar da cikin walwala, abinda nake ganin ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ko da yake ɗan adam ajizi ne. Kullum nakan je makaranta in yawaita ganin filin da yake yawan zama sosai. Nakan yi wayan wani lokacin sai na ji kamar yana kira na. Duk ƙoƙarin da ake da shi a makaranta ya ja baya, har malamai sukan complain ɗin. Ranar wata Talata abokanansa Malam Bello ya isko aka kira ni, na same shi a sitting room can lungu, naje na tsugunna kaina sunkuye na gaishe shi. Yace, "Sagira, haƙiƙa na san dole mutuwar nan ta shiga jikinki don masoyinki ne, sannan kuma ɗan uwa iya shaƙuwa, kun shaƙu tun kina yarinya, amma kasancewar ki musulma ya kamata kema ki yarda da ƙaddara kamar yadda ki yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau daga cikin sharuɗɗan imani, saboda ba za ki yi fushi da ikon Allah ba. Shi yasa Ahmed kuma shi ya karɓi abinsa don ya fi son sa kusa da shi. Ko za ki ji da yin Allah ne?" Nayi saurin girgiza kai. Yace, "To ya kamata ki daure ki sakawa kanki juriya da haƙuri, kiyi ƙoƙarin cire shi a rai don kar abada ya tafi kenan ba zai dawo ba. Yau ko da Ahmed zai dawo, in ya ga yadda kike dawo kinyi baƙi kin zabge da walwala, sam ga yadda kika ci gaba ba a karatu, na san ba zai ji daɗi ba. Kin san dai Ahmed abokina ne sosai, kuma muna hira da rana, baya gaya mini cewa shi da burinsa ya ga Sagirarsa tayi zurfafin ilimi saboda ƙoƙarinta, amma sai kika mayar da kanki ba kya kula, kin zauna shiru, duk da na san daman can ba yawan magana kike ba, amma akwai canji ba kamar yadda kike yanzu ba. Gashi Monday zaku fara jarabawa aji uku GGS, ya kamata ki dage cikin masu burin. Ko nima da kika ganni daurewa na yi, na riga tunaninsa, in ba haka ba ban san yadda zan yi ba." Na goge hawaye nace, "Insha Allahu zan kiyaye." Shi kansa karatun ma da ƙyar aka bar mu muka yi, ba ma don darajarsa ne. Yanzu kuwa na lura iyayenmu sun ƙosa da karatun, dama so suke yi Ahmed ne ya dage muyi. Rashin gaskiyarsa ba ƙaramin illa ba ne ga rayuwarmu, shi yasa nake tausaya mana har da iyayenmu, don kusan shine ƙarfin komai na. Gashi tun ba'a je ko ina ba mutumin da yake kiwon shanu Abba ya ɓace daga garin, shanu sama sama yayi ƙasa yayi oho, wanda aka duk lungun da shanu na hannunsa, duk halayensa a tashe yake. Ga Dada na kwance tun rasuwar Ahmed, yau lafiya gobe ciwo. Iyayen Hamza suka sake tuntuɓar Abba zancen aure, wanda ni kam na manta laf. Da daddare Abba yayi kira na a ɗaki wai na fitar da miji a haɗa aure na da na Hafsa kamar yadda aka tsara tun farko. Haba, na shiga rera masa kuka har na ɗaga masa hankali. Nana ta shigo ta jin sautin kuka na. "Malam, na gaya maka ka bar yarinyar nan tukunna hankalinta ya gama dawowa jikinta, don har yau kiɗime take." Yace, "Gani na yi kamar in tayi auren hankalinta zai fi kwanciya, sannan ba zata ji daɗin zama ita kaɗai ba idan Hafsat ta aure ta bar ta ita kaɗai." Nana tace, "To ban ga tana fitar haraba idan aka aiko kiranta ba, balle har kace ta zaɓi wanda take so, in da ba auren dole za ku yi mata ba. To Allah dai ya zaɓa mana mafi alkhairi. Tashi ki je kwanta." Ina ji Abba kenan in shigo akwatunan aure na da Ahmed da ke ƙarƙashin gado Abba wanda ya yadda ba a yi ba wai na ɗauki, tunda sunana aka saya, amma na ƙi kai ni ko ganin su ma bana taɓa yi ba. Ina shiga ɗaki na sake fashewa da kuka. Hafsa ta zo ta rarrashe ni tare da cewa, "Dan Allah Sagira, ki amince ayi auren mu rana ɗaya, cikar burin Yaya Ahmed tun daga."
Manema birjit sai wanda kika zaɓa, amma ni na fi miki sha'awar auren Kabiru don gaskiya yana son ki. Kin sani sarai Hafsa, bazan iya aure ko ɗaya daga cikin su ba, don gani nake kamar ma farin cikin su yake da mutuwar Yaya Ahmed, musamman ma Kabiru da kike so. Tace. Allah ba farin ciki suke ba, kece dai kike ganin haka. Idan ba kya son sa to ki aure daure ki zaɓi wani. Ban kula ta ba, na saukar da ajin fitila, na sake rigar sanyi na kwanta don ayi yini ruwa a kwan ɗin sanyi, har yanzu rigar da ƙamshin turaren Ahmed, ga ƙamshin jikinta. Bayan kamar sati 2 Baffa da Abba suka kira ni bayan sun ƙara shawartar su. Wani karon Baffa ne ke magana, "Sagira, muna son mu haɗa auren ki ne da za a yi tare, ga kin ƙi fitar da miji, shine muka yanke shawarar aurar da ke wa Yusuf tunda ɗaya da suka shaida Ahmed na sati za a yi auren." Wani irin ihu na saka, sai kawai na sulala ƙasa sumammiya. Abba da Baffa suka ruɗe, nan take suka fara riga-rigan yayyafa min ruwa. Can na farfaɗo ina sambatu, "Don Allah ku yi haƙuri Abba, auren Yaya Yusuf ba, don ina ganin na ci amanar yaya na auri ɗan uwansa. Don Allah ku bani lokaci, zan fidda wani cikin samari na." Mika ba su tausayi tamkar su fidda hawaye. Yini na ina yi, rana ina kuka, banda mutuwa mai fasala yaushe za a ce na auri ɗan uwan Yaya Ahmed, uwa ɗaya uba ɗaya. An ci dare mahaukatan bawa, gari yayi tsit binka da ƙauye, amma ni idona biyu sai tunanin kala-kala nake yi, gashi don bana son ɓata wa iyayena rai ko na saɓa umarnin su, to amma sun matsa akan sai na fitar da miji. Nayi iya ƙoƙarina don na ga zuciya ta amince da Yusuf, amma sam na kasa, don ina ganin muddin na aure shi to har abada cikin kuka zan kasance, saboda zarar na kalle shi zan tuno Yaya Ahmed. Akan na yi nace na cuci son ɗaya daga cikin masu sona, nan ma na gagara, don kuwa na ɗauko na saka shi a zuciyata a matsayin saurayi, sai na ga ko da wasa bai kai ko kwatan jan gwarzon Ahmed faɗa, nasiha, rarrashi, ban baki ba irin wanda Baffa bai min ba. Ƙarshe har fushi yayi da ni akan zancen aure, amma sai kuka nake masa kamar raina zai fita, har dai ya fara tausayi na. Abba da cewa yayi su ƙyale ni, idan lokacin aure ya zo ba shiri zan fidda mijin rana tsaka, har ma rarrashi na suka yi don na san saki rai. Misalin ƙarfe 2:30 an sauko daga masallacin Juma'a aka ɗaura auren Hafsatu da Hamza. Bayan an ɗaura auren muka yi saukar Alƙur'ani, wanda shi kaɗai ne ya ƙara wa auren armashi. Gidan ya rikice da kuka har sai da Dada ta suma don tuno Ahmed da aka yi da yanzu tare da shagulgulan nan auren da shi da daddare aka zo tafiya da Hafsatu. Ni kuka ya dawo sabo, don ba ƙaramin kuka tayi ba a tausayi, ko Manir ma ya tausaya mata, balantana ni da idona suka yi ja don tsabar kuka. Gani nake kamar ita ma mun rabu kenan, tamkar yadda muka rabu da Yaya Ahmed. Ranar Lahadi aka watse daga gidan amarya muka bar ta tana kuka, da ƙyar muka rabu. A zaune gidanmu na tsaya ina tunanin tsayuwar mu na ƙarshe da Yaya Ahmad. Na wuce sashe na a gargaɗame da ƙaton kwando gurin Yaya wayan, kamar tunda aka wani mutum bai taɓa zama a wajen ba, don Abba ya ce wa Yaya Yusuf ya koma ɗakin, amma ya ce ba zai iya ba. Kuka ya taho min da sauri, na shiga ɗaki tare da faɗawa kan gado na sha kuka na wanda ya sa jikina ya ɗau zafi rau. Nan take zazzaɓi ya sauko min. Nana ta dinga rarrashi na, ita ma tana zubar da ƙwalla. Da dare yayi dare na dinga juyi ni kaɗai akan gado, ba ƙaramin zafin kaina yayi ba, gaba ɗaya na ji duniyar ma ta fitan min rai. Yanzu mun rabu da Hafsa shikenan, gidan ya ƙara zame min shiru. Haƙiƙa rashin waɗannan mutane biyu a gida ba ƙaramin tashin hankali ba ne a wajena. Gashi ba inda zan riƙa zuwa, tunda a satin muka kammala zana SS aka yi auren ta, yanzu za mu yi dogon zaman jiran result. A yanzu bani da wani abokin hira sai Manir in yana gida. Gidan Hafsa kuwa yawanci yana cikin da jama'a, shiyasa bana fiye zuwa ba. Dada kuwa in naje gidanta kuka take sosai, wanda nima yakan ɗaga min hankali. Gara gidan Baffa mukan yi hira ya riƙa ɗan kwantar min da hankali tare da yin nasiha mai ratsa. Bayan na gama ayyukan gida na yi wanka, sai na ɗauro alwala don gabatar da sallar nafila wanda ya Ahmad ya ce mu dinga yi kowane wayewar gari, har ma ya zame min jiki. Sam bana jin daɗi in ban yi dana idan na zauna na karanta suratul Nas, sannan na daɗe ina roƙawa Ahmed rahamar Ubangiji kamar yadda nake yi a kowane sallah. A kicin na samu Nana ta gama damawa Abba kunun gyaɗa don bayan jin daɗi. Nana zan leƙa gun Dada dan na wance Gidan Hafsa dan na yi kewar su yawa. Cikin murmushi ta amsa, kin kyauta, za su ji daɗi, kice ina gaishe su. Na iske Dada ma sallar walaha take zaune, tausayinta ya kama duk kayan jikinta, sai na ga ta ƙara tsufa, duk ya saki kamar ba ita ba saboda tsabar rashin kwanciyar hankali. Na miƙe kan gado bonota ina tunanin Allah sarki rayuwa kenan, da yanzu da Hafsa muka zo ai ta surutu ana dariya, ashe dai komai zai wuce a rayuwa ya zama tamkar ba a yi ba. Dada da idar da sallah muka gaisa tace yanzu nake tunanin a raina nace nima haka na kwana cikin tunanin ku, kwana biyu ban ganki ba. Dada tayi tagumi, ai zuwa gidan naku ne yake ɗaga min hankali.